Na yi maganan a bar yara a fita, za ta fita ƙarfe 4 kin aike ta, wata ƙarfe 9 dare kin aike ta, ta je ta dawo, ta inda take da daddare baki sani ba, babanta bai damu ba. Abinda muka sani shine abinda za mu sa a bakin salati. Kullum abinda za mu sa a bakin salati shine matsalar mu. Sallan yaran mu ba mu damu da shi ba, azumin yayan mu ba mu damu da shi ba, a sanya stress ba abinda muka damu da shi, sai dai me za mu ci mu kai cikin mu, wannan shine matsalar mu. Muna ganewa? To mu koya wa ƴaƴan sanin darajar kansu. Darajar kai is very important. Self esteem, mace ta san self esteem. Sannan sanin darajar iyayenta, malamanta, malamansa, malaman ƴaƴan mu karkar san darajar sansu da na al'umma baki ɗaya. Da na al'umma baki ɗaya. Idan aka san wannan daraja, ta san daraja, to kin gina ta akan uwa, kin gina ɗanki akan uba da sanin abin da ya kamata. Wannan daraja da kima shi zai kai shi matakin da ba mu zata ba. Mun gane wannan ko mun gane ba? Now, a taƙaice tarbiyya shine koyar da kyakkyawan halayya. Tarbiyya shine koyar da kyakkyawan halayya ma kai ma waninsa. Salamu alaikum, sannu malam, ina kwana, lafiya, ina gajiya, sannu malam. Kin san ƴaƴanki sun san su yi sallama, sun zo ɗakin baba ba za su kusa kai ba, za su shiga. Baba ya zo ba za ki iya gulman babansu da su ba. Yanzu iyaye mata haka muke zama, mu zage mazajen mu tas, mu zage iyayen yaran mu tas, mu koya musu rashin sanin darajar iyaye. Iyayen mu da kakannin mu da abin da suke faɗa suke, wallahi ba za ki ji ba, ba za ki san me ake yi ba. Iyayen mu da sai ta yi ciki ta haifi yara 10, ba ki san ya ta yi cikin ba. Baki san yaushe take ciki shiga ɗakin uba ba, baki san yaushe take fitowa ba, lafiya ƙalau. Baki sani ba. Haka ne, ba za ta yi wani magana da magana wanda zai saba karya mata mutunci ba, saboda ƴaƴanta su zama masu daraja. Baban kun nan ai dan iska ne, a tsakiyar gida ana dabe don abu kazan ubanka, uban ake zagi. Amma an ce ki koya mata tarbiyya, kin ce kina jin kunya. An zo makaranta malama ta tsaya da tarbiyya wa yara, kin ce ba ta da kunya. Ga kinan babban mara kunya a gida, zaki zage uba a gaban 'ya'yansa? Uba ne zai dake uwa a gaban yaya, ya mata duka, ya taka da lokaci a mata tsirara, ya taka ta, ya zazzage uwan. Wannan sai ya sa ƴaƴansa ba sa son shi. Kiga ƴaƴa sun kulla gaba. Idan kuka lura yanzu, ba kwa ganin ƴan bandit suna tura kama ubansu? Ba kwa gani? Saboda yana tuna abinda baban ya yi masa da akan uwarsa. Muna ganewa? Ke duk wannan idan baki sani ba kan tarbiyya, wallahi masifa ce. Saboda haka muna daga cikin wanda muka kulla masifa da bala'i a gidan mu ya girma ya manifesting akan ƴaƴanmu a yau. Kuma idan ba mu gyara ba, wannan shine matsalan. Ya riga ya kulla mana zare, an mana tuggu, yana kuma bibiyar mu. Ga ƴaƴanmu ana sakin su a aure. Ai uwarta ta gada, dama na ce maka kar ka aure ta, ai uwarta haka take ubanta. Shikenan an koro ki, sunan ku ya lalace. Daga nan sai a ce kara auro ta. Magana ɗaya biyu za a ce uwarta, magana ɗaya biyu za a ce shi yasa kike taka tsantsan da tarbiyyar rayuwarki. Sannan koyar da kyakkyawan halayya na faɗa ko horar da yaro ya san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Mun gane wannan? Wannan daidai ne, wannan ba da shi yasa uwa kullum kina kan ilimi. Kullum kina kan ilimi. Tashi da Allah dan iska, tashi sha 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 sha, dan iska yana ta biya da sakan yaro. Kun sani ne, bari gaya muku illan bakin uwa. Illan bakin uwa shine idan kika harba bindiga yanzu ya saba mutum a hannu, idan aka cire bullet ɗin, ciwon ya warke, akwai tabo ko babu? Tabon zai ɗauke? To haka bakin uwa yake. Ko kin yafe masa, taban na nan. Ko kin yafe, taban na nan. Saboda haka uwa, yana da kyau ki sani cewa bakin ki ya riƙa zama alkhairi ba sharri ba. Yaron ki ko shaye shaye yake yi ko sata yake yi, ya zamanto furucin ki na alkhairi ne akan yaron ki, ba furucin sharri ba. Mun gane wannan? Kar zafin rai da zuciya shedan ya ɗebe ki. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu min al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Mun gane wannan? Zagin nan da rashin haƙuri, wallahi Allah subhanahu wataala ya jarabci annabawa, ya jarabci sahabbai. Ke waye da Allah ba zai jarabce ki ba? Ke da Allah subhanahu wataala ya halicce ki a matsayin ki na musulma, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ki, ba dan ki isa ba, ba dan ki iya ba. Ki gode wa Allah da ikonsa da wannan jarabawa, sai mu roƙi Allah ya sa mu ci jarabawa. Mun gane wannan?
Sannan shayar da yaro kan addini da al'ada, mun gane? In aka shayar da shi, misali kamar ki shiryar da shi kenan akai a matsayin ki na uwa, zai sha nono akan addini ko zai sha nono akan ɗabi'a na gari. Menene? Kina zaune kin wanke nono, kina bismillah, yaro ya sha nono akan addinin kike ɗora shi. Haka ne ko? Idan ɗakin ki zaki sa, ba waƙa zaki sa ba, karatun Qur'ani zaki sa. Haka ne ko baka ba ne? Idan zaki shayar da yaro, ba zaki fito da nono bazar bazar ba, kina sa shi a hijabi, kina koya masa kunya. Haka ne ko baka ba ne? Ba ko ina ko a moto fatar, a kasuwa fatatar. A wannan ɗabi'an yana kama yara a shayarwa ma kenan, a shayarwa. Muna ganewa? A matsayin ki na uwa akwai abin da ya kamata ki gane. Muna ganewa? Wallahi wallahi ni ba zan iya shayar da yaro. In kika zauna kika ci abinci mai kyau kika shayar da yaro ko, za ki iya timing din rayuwarki. Muna gani yanzu ba a goyo, an daina goyo yanzu. Kuna gani ko ba kun gani ba? Sirri yana baya, sirri yana baya, sirrin ido da sirrin harshen nan da ake faɗa. Muna ganewa? Da ake wa mutum baki da ido yana baya. Yanzu an daina goyo, sai ki ɗebi yaro wai kai da haka, ke ma kina haka, gyale na haka, yaro na haka, kina ta yawo. Goyo an gagara, an gagara goyo. Haka ne ko ba ka ba ne? Baki 40 bakin geta gari ko ina kin tafi. Yaro ki sake shi a nan, ki sake shi a can, haka za a tafi. Muna gane wannan? Sannan sai mu duba a cikin rayuwan tarbiyya wa'anne ne ƙalubale. Ƙalubale na farko a tarbiyya shine auren miji da ba na gari ba da auren mata da ba na gari ba, shine babban ƙalubale. Idan kika aure ɓarawo, zai ciyar da ku haram, ya shayar da ku haram, ya muku sutura na haram, in na haram, kin san an shiga uku. Haka ne ko? Haka ne? Ƙalubale na tarbiyya na biyu shine saki, yawan saki. Wani lokacin idan aka sake mata, an saki, an raba ki da yaron har abada, an raba ki da yarinyan har abada, an raba ki da 'ya'yanki har abada. Kuma wallahi mata mugunta irin namu, ba dukkan mata ba ne, kaɗan ne daga cikin kaso 100 za su iya wa 'ya'yanki tarbiyya in kin bar musu. Tarbiyyar ma sai kin daure, kin ji tsoron Allah, saboda duk abin da kika yi idon makota da dangi yana hannu, sai a ce miki muguwa. Duk yadda kika yi ma yaran tarbiyya, sai a ce saboda ba 'yanta ba ne. Idan baki dage ba, haushi da fushi sai sa ki bar hanyar tarbiyya na gaskiya kawai, ki kau da kai, ki rabu da su, ƴaƴan su lalace. Idan kika haka kuma naki in kika haifa su ma su ɗoru a kai, yara su lalace. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So saki yana daga cikin masifa da yake ɓata tarbiyya. Allah yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba ta tantancewa ba.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.